أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول. وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول. وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة، القائل في كتابه: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yanzu da nake magana muna ranar Lahadi a wannan masallaci da ya shahara da masallacin matasa a unguwar Sunusi. A duk ranar Lahadi muke wannan karatu. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara wannan shine darasi na biyu bayan Ramadan. A ina wannan bayani ne saboda da yawa suna tambaya a ina ake karatun, a wace unguwa ne. To muna yi ne a unguwar Sunusi ta Tudun Wada a masallacin matasa. Allah Maɗaukakin sarki, muna karanta wato littafin babban malami Imam Annawawi, Allah ka ji kansa, Allah ka yi masa rahama, Riyadu Salihina, wanda in ba a manta ba ‘yan uwa mun tafi ne an samu matsaloli kafin Ramadan na rigingimu da hayaniya wanda yasa aka sa dokar da ba za mu iya yin ainihin wato karatu ba, wanda ba mu samu ba mun ci gaba da yin karatu har sai da yanzu aka dawo. Muna roƙon Allah, Allah ya ba mu zaman lafiya. Na biyu kuma, shawarwarin da muka bayar wancan satin lallai muna ƙara ba da su, cewa duk abin da zai kawo zaman lafiya ya kamata gwamnati ta lura da shi. Da haka mu a matsayinmu na masu wato karantar da addini mun lura na daga cikin abin da zai kawo ma jihar Kaduna zaman lafiya shine wannan gari na garin Gonin Gora. Dole gwamnati ce wani abu na tashin wannan gari daga wannan gurin saboda a samu zaman lafiya. Al'imamu Hassan al-Basri yana cewa idan aqbalatil fitan, in fitina ta hango ko ta taso, a rafaha kullu alimin, dukkan malami kafin ta taso yakan gane ya ce wannan fitina ce, a ɗauki mataki. Su kuma jahilai ba za su gane fitina ba ce sai abin ya riga ya zo ya auku ya juya baya, sannan suke gane wannan fitina ne da kuma bala'i da tashin hankali. Allah ya kiyaye. Idan ko gwamnati ba ta yadda ba, to Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. A cikin Ramadan da muka zo tafsirin faɗin Allah Maɗaukakin sarki da Allah yake cewa ainihin wato wa qutuluhum haythu taqiftumuhum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum wal fitnatu ashaddu min al qatl wa la tuqatiluhum inda al masjid al Haram hatta yuqatilukum fihi fa in qataluukum faqatuluhum kadhalika jazaa'ul kafirin. Sannan muka fassara wannan ayar cewa fa in qataluukum, in sun muku, faqatuluhum, kuma kurama, kadhalika jazaa'ul kafirin, wannan shine sakamako na kafirai. Wasu sun ce an yi zafi, amma dai haka ayar take. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka wannan shine, idan ba a manta ba mun kwana a hadisin da ke magana akan al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba. Annabi ya faɗa cewa imani yana da yanki kusan guda 70, wanda muka ga Tattaro rassan imanin da annabi ya magana a wannan hadisi yana wa mafi yawancin mutane wahala. Sai muka tattaro shi tun daga na 1 har zuwa na 71 akan abin da ya shafi shi wannan imani ɗin. Da haka sai muka yi shi a nan. Tun kafin mu tafi a daina karatu kafin Ramadan, da yawa 'yan uwa sun samu wannan kwafi takarda, wanda kafin mu tafi wannan lokacin mun karanta daga na 1 zuwa na 19, za mu tashi na 20 ne. Ina fatar an fahimta. To satin da ya wuce, wanda ya ɗauki nauyin wannan shiri ake sawa shine Alhaji Ahmad Inuwa, Allah ya saka masa da alheri. Wasu mutane suna da muguwar fahimta. Me muguwar fahimta? Idan aka ce wane yana da alaka da siyasa ko yana da alaka da gwamnati ko yana da alaka da kaza, to wai so suke ko yaya abu na alheri kar ka faɗa, wai bai kamata a ji a bakinka ba. Kaga wannan zalunci ne. Ya kamata adalci, Allah ce mana yi wa idza qultum fa'dilu walau kana. In za ku yi magana ku yi adalci, ko da wanda za ku yi maganar a kan shi ɗan uwanku ne, kusa yake da ku. Sannan ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Mu ba mu da alaka da kowa sai wanda ya ce yana da alaka da mu zai taimaki addini. Kuma mun faɗa, wallahi duk wanda ya daure ya ce babu ruwan shi da addinin Allah, kowa ya kai maka daure ka ce ba ruwanka da shi. Saboda haka alakan mu da kowa alaka ce ta wa zai taimaki wannan addinin. Da haka duk wanda zai taimaki wannan addinin in ya zo ya sai mu faɗa, ko bai tare da mu ko tare da mu kake, in baka yi ba wallahi ba za mu ce kai ba. Wannan shine adalci da yake wa mafi yawancin mutane wahala. Allah ya ba mu ikon yin adalci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi wani sahabi, ya tura shi ya je ya samu Yahudawa ya karɓo abin da aka yi da su za su dinga bayarwa duk shekara saboda gonakin musulmi da suke noma. Da ya je sai suka ce za su ba shi wani kaso, wannan ya riƙe, abin da suke so ya dawo ya ce ma annabi amfanin gona bai kyau ba. Suna faɗar haka sai ya ce kun taɓe ya ku ‘yan uwan aladu. Ya ce a duk duniya ba wanda nake so, nake ƙauna, nake musu fatan alheri kamar ‘yan uwana musulmi. Amma soyayya ta da musulmi ‘yan uwana baya sa abin da ya tabbata sun yi in yi kariya, in yi rufa-rufa, in ce ba su yi ba. Sannan ya ce duk duniya ba wanda nake ƙi, ba na so in gani a doron ƙasa kamar ku, amma ƙiyayya ta da ku ba ta sa abin da ba ku yi ba in ɗauko in ɗora muku in ce kun yi. Da ya faɗa sai suka je da irin wannan adalcin ne Allah ya tsaye da sammai da ƙasai. Da haka duk wanda ya yi mu faɗa, wanda bai yi ba ba abin da ya dame mu da shi, shikenan. Wanda ya zo ya kawo gudunmawa ga wannan addini sai mu faɗi sunansa, in yana so mu masa addu'a ta alheri, Allah ya saka masa da alheri. Akwai mutanen da suna taimaka ma addinin nan ta hannunmu, ba ma sa yadda kowa ya sani. Ina fatar an fahimta. Wanda kuma ya yadda a sanar sai mu sanar, duka yana da amfani. Shi yasa in Allah ya faɗi maganar infaki sai ya ce alladhina yunfiquna amwalahum sirran wa alaniya, a ɓoye saboda mutum ya kai gaya wajen ikhlasi, wani a bayyane ga ikhlasi, sannan wani dan ya gani ya koyi da shi. Allah madaukakin sarki ya saka mu wannan mutumin da alheri. A satin da ya wuce, in ba a manta ba, ya kamata a ce juma'a da ta wuce karatun da muka yi wancan satin shi ya kamata a sa. To sai aka samu matsala gurin ɗaukar karatun, sai ya zamanto karatun bai ɗauka ba. Shine aka ba da shawara aka ce daga inda aka maimaito na 20 ɗin nan ya kamata a ƙara maimaitawa, mutane su yi haƙuri. Kamar yadda aka sani, wannan karatun da muke ibada ne, ita kuma ibada ba a yankewa, ci gaba da yi ake har sai mutuwa ta zo. Shi yasa muka ce in Allah ya yarda wannan littafi na wato Riyadus Salihin na al-Imam An-Nawawi, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Akwai malamin da ya fara karatun Bukhari a nan masallacin, saboda zurub da abubuwa sai ya zamanto karatun ya tsaya. An yi haka ko ba haka ba? Eh, sai muka ce insha Allah za mu sa Bukhari mujalladi 8 daga farkon shi har ƙarshen shi, sai mun karanta shi a nan masallaci, sai mun masa cikakken sharhi insha Allah, iya yadda za mu iya gwargwadon abin da Allah ya hore mana. Wannan shine wancan masallacin ma da muke karatu ranar Asabar, jiya ruwa ya hana ba a yi karatun ba. Shi ma mun ce idan mun gama littafin Huqbatun min Tarikh za mu sa littafin Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim fi Hadi Khairul Ibada. Haka muka ce ɗalibai cin yanzu su nema su ainihin wato aji. Allah ya sa mu dace. To shine malam yake cewa na 20 akwai at-tawakkul ala Allah, dogaro ga Allah yana daga cikin al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba. Allah madaukakin sarki ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Fa bima rahmatin min Allah linta lahum. Saboda rahama da tausayi da jin kai daga gurin Allah ne yasa annabi yake tausaya masa habbai. Walau kunta faddan galidal qalbi, da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana da kaushin zuciya, yana da kaushin hali, lam faddu min haulik, da sahabbai sun watse sun bashi guri. Sai Allah ya ce fa'afu anhum, kai manzon Allah in sun maka abu ka yafe musu. Na biyu, wastaghfir lahum, ka nemi Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe musu in Allah suka wa abu. Sannan wa shawiruhum fil amri, kuma ka dinga shawara da su a cikin al'amarinka ko na addini. Shi yasa hatta sanda matsalan ifki ta taso, annabi sai da ya kira wasu daga cikin sahabbai yana neman shawara da su. Da haka malamai suka ce saboda muhimmancin da shawara yake da shi, da Allah ya tashi ya kawo rukunnan musulunci guda biyar wanda muka sani, bayan kalmar shahada sai sallah, sai me, sai azumi, sai zakka. Da ya tashi ya ce wallazina stajabu li rabbihim, sai ce wa aqamus salata, sai ya ce wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. Dan Allah ya nuna mana yadda zakka take da muhimmanci, sallah take da muhimmanci, haka shawara yake da muhimmanci. Da haka Bahaushe ya ce duk mutumin da yake shawara al'amarinsa ba zai lalace ba. Sannan Allah ya ce wa annabi fa'iza azamta, idan ka yi azma, ka yi himma za ka yi wani abu, fatawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah, inna Allah yuhibbul mutawakkilin, Allah yana son mutane masu dogaro zuwa gare shi. In yansurukum Allah, idan ka yi himma ka yi azama za ka yi wani abu, Allah ya taimake ka akan wannan abu, fala galiba lakum, ba wanda kuma isa nasara akan ku. Wa in yakhdhulkum, in Allah ya tabar da ka ya ki taimakon ka akan abu, fa man dalladhi yansurukum min ba'di, waye isa koma bayan Allah da zai iya kawo maka ɗauki? Babu. Da haka sai Allah ya rufe ayan ya ce wa alallahi falyatawakkalul mu'minuna, masu imani ga Allah kaɗai suke dogara. Shi yasa annabi Yaqub da ya ce mai 'ya'yan shi ya bani yadhhabu wa la tadkhulu min babin wahidin wa dkhulu min abwabin mutafarriqa wa ma ughni ankum min Allah min shay in al-hukmu illa lillahi alayhi yatawakkalul mutawakkilun. Ga Allah kaɗai masu dogaro suke dogara. Dan cikin suratu ainihin wato Ibrahim, masu imani sun ce wa malana Allah na tawakkala ala Allah wa qad hadana subulana. Me yasa ba za mu dogara ga Allah ba bayan Allah shi ya shiryar da mu akan tafarkin da muke ainihin wato kai? Ya ce wa annabi wa tawakkal ala al-hayy alladhi la yamutu, ka dogara ga Allah rayayye wanda baya ainihin wato mutuwa. Sannan abu na 21 suka ce akwai al-khushu' fi salah. Wasu malamai suka ce al-khushu shine halatto da Allah sanda mutum zai yake abu tare da natsuwa in a cikin sallah ne, shine al-khushu. Kamar yadda muka sani akwai hadisin da ya halatta da salatul musi. Wani mutum ya zo yana sallah a masallaci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kallon shi, sai da ya gama sallah annabi ya ce ka koma ka sake sallah, ba ce ba. Ya sake, kace ka ƙara sakewa, ba ce ba. Sai da aka yaka su uku ya ce na rantsi da Allah wanda ya aiko ka da gaskiya, wallahi ba zan iya yin sallah sama da haka ba. Annabi ya ce to bari ka ga yadda ake yin sallah. Idan ka yi haka, ya koya masa yadda ake takbiratul ihram da ɗaga hannun, za ka yi haka, idan ka yi haka za ka yi karatun fatiha, ka karanta sura. Ya koya masa kaifiya yadda ake ruku'u da ɗagowa daga ruku'u. Idan an yi ruku'u sai an ɗan samu wasu daƙiƙoƙi, an yi tasbihi, an yi kaza, in an ɗago sai an ɗan daidaita tukunna sannan a tafi. Sannan annabi ya nuna masa cewa ga yadda ake yin sallah cikakkiya. To sallah kamar yadda muka sha yin bayani tana daga cikin mafi manya-manyan al'amurra wanda Allah ya ba su kulawar da saboda muhimmancin ta malamai suka ce dukkan ibadu mafi yawanci akan yi wahayi ne a ce a yi. Amma manzan Allah sai da aka gayyace shi aka tafi Isra'i da Mi'raji da shi, sannan aka ɗauko sallah guda 50 aka bashi. Da aka bashi zai dawo da sallah guda 50 ɗin, suka haɗu da Annabi Musa ya ce ka koma a rage, al'umma ba za ta iya ba. Ya karɓi shawara Annabi Musa aka dinga ragewa tun tana guda 50 sai da ta dawo guda 5. A guda 5 ɗin ma Annabi Musa cewa ya a rage. Manzon Allah ya ce wallahi Ubangiji ya rage, ya rage har ina jin kunyar in koma in ce a rage. An fahimta da annabi dan caji Allah ya turo mana da bai ce azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. To inda annabi dan caji ne, to da in an ce ga sallah guda 50 sai ce Allah dan me ka halicce ba dan mu bauta ma ba, ya ce ya kamata a ƙaro 50 ne su zama guda 100. Da an ja layi ɗaya sai a ce to a daidaita sahu.
Da ka fita kasuwa kana buɗe shago sai a ce a daidaita sahu. Wani ya zo ya ce a bashi kaza, da ka bashi sai a ce a daidaita sahu. Sallah 100 fa a dare da wuni. Yanzu biyar ɗin ma ba yiwuwa take ba, ballantana a ce sallah 100 ko 50. Allah ya ce qad aflaha almu'minuna, lalle masu imani sun rabauta. Allah ka sa muna daga ciki. Alladina hum fi salatihim khashi'un, wanda yake a cikin sallar su akwai khushu'i, suna halatto da Allah sannan suke yin sallar, sannan kuma akwai natsuwa tattare da ita. Mun ce idan mutum ya tsaya zai sallah, sanda ya haka ya ce Allahu akbar, wa hadha dalilun ala annaka ja'alta ad-dunya wara'a dhahraka. Dalili ne ka ɗauki duniya ka sa ta a tafin hannunka, ka yi watsi da ita a bayanka. Yanzu ba wani abu da yake da girma a gabanka in ba ganin girman Allah ba. Shi yasa wanda suke zuwa masallaci da wayoyinsu da kaɗe-kaɗe da abubuwa su ji tsoron Allah, su mutunta masallaci, ɗakin Allah. Jiya mun je mun yi karatu a wata unguwa, wallahi yadda ka san ba karatun addini ake ba. Wannan ya zo da wayarsa, ana cikin karatu sai ka ji kiɗa ya tashi. Amma wallahi ba yabo ba, nan masallacin ana kiyayewa da ƙyar. Kusan zan iya cewa tun da na fara karatu a nan masallacin ban taɓa ina karatu ba ka ji waya na kuka irin yadda ake wasu gurare, ban taɓa ji ba a nan gurin. To kaga alhamdulillah an samu taqaddum, an samu me, an samu ainihin wato ci gaba. To shine da aka kira wannan wayarsa ta ƙara kiɗa ne, wancan ma sai wasu suka fashe da dariya. Na ce wallahi da kun san girman wanda aka saba ma da ba za ku yi dariya ba. Na ce domin shi kiɗa karan kanshi musiba ne a waje ma, ballantana a shigo inda ya fi ko ina daraja a gurin Allah a ce kuma nan ne za a dinga ainihin wato yin kiɗa. Sai na ce to inda ake irin wannan in aka sanar dan Allah mutane su kiyaye suka ki, da za ku nemo wasu ƙodagai irin masu ɗaga ƙarfen nan, mutum ya ga nan ɗin mutum ya yi.